Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro, barkanmu da dawowa a kashi na gaba a cikin littafin Facaloli. Murnar da nake ciki. Ke dai ki zo zuwa anjima ki ƙara shan labari yadda mutuniyarki ta ƙule a ɗaki ta ƙi fitowa tun ɗazu nake leƙowa ko zan ji. Bismillahirrahmanirrahim. Facaloli. Ko zan ji ko da motsinta ne, amma shiru kike ji tamkar malam ya ci shirwa. Mama Safiya ta sheƙe da dariya sannan ta ce, "Ai daɗi na da gobe saurin zuwa. Ai dama na faɗa miki karo da aljani babu kyau. Shi yasa na ce nake jiye mata ranar da za ta faɗa komanmu. Yanzu dai wa gari ya waya. Ai ni na san shi da kanshi malam ɗin yanzu zai tsane ta da ita da ‘yarta. Saboda haka ki koma gefe ki sha kallo. Sannan a gefe ki yi ta famfa malam ya hau sosai yadda zai yi mata korar kare gami da takardar sakinta. Idan da hali ma a yi mata saki uku ƙwarara, mu ma hankalinmu ya kwanta mu yi ɗan kumari. Haba, kullum magana ɗaya Zulaiha. Zulaiha ta fi ku kirki, ta fi ku meye? Shi ma Alhaji kullum maganarsa ɗaya kenan. Wai Zulaiha 'yar aljanna ce, wai tsabar cin fuska Facala ta ce 'yar aljanna, ni kuma 'yar wuta? Yo duk mutunci na da Facalata, idan na ji mijina yana ta yabonta, ai ranar ba shi da abinci a gidan. Haka dai suka ɓata lokaci suna ta murnar su na abin da ya samu Adawiya da kuma iyayenta. Abin ƙaunarta malam da kuma Ammi, yayin da ita tana can baiwar Allah bata san abin da yake faruwa ba. Dan lokacin ma barci take duk dogon da Balaraba ta shirya mata bata san halin da ake ciki ba ita kanta har ya zuwa yanzu. Dan maganin da ta sanya mata a ruwa yana kai tsawon awanni 8 ba tare da mutum ya san inda yake ba. Ahmad ne zaune tunanin duniya ya ishe shi tun lokacin da ya kalli wannan faifan bidiyon, zuciyarsa sai harbawa take da saurin gaske har sai da ya sanya hannunsa ya riƙe saitin inda yake buga masa. Idanunsa suka yi jawur tamkar garshin wuta, da ƙyar yake iya haɗiyar yawu saboda wutar masifar da ke a zalzalar zuciyarsa, wacce take cike da ruɗani da kuma wasuwasi akan abin da ya kalla. Duk da kishi ya rufe masa idanu, amma yana ɗarsa wa ransa, anya kuwa Rabi'atun dai da ya sani ce matarsa a hannun wani namiji? Anya kuwa za ta iya aikata wannan babban zunubin? Tuni idanuwansa suka rufe ya fara ganin wani irin yaji-yaji, ya tashi da wani irin saurin gaske ya baro wajen aikinsa ya dawo gida. Dan a yau za a yi ta ta ƙare, ko meye ma zai faru sai dai ya faru. Don waɗannan abubuwan sun ishe shi, daga wannan masifar sai wannan masifar. Saboda haka a yau ba a gobe ba zai datse wannan alaƙar da ta sanya shi yake cikin matsaloli kala-kala. Yana isowa ƙofar gida ya tarar da Alhaji Badamasi mahaifinsa, sannan malam mahaifin Rabi'atu. Sosai suka kafa masa idanu suka kasa ɗauke su daga kansa saboda yadda suke hango tsananin ɓacin rai a idanuwansa. Wutar masifa da wutar kishi ce take ta faman ci balbal a zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa. Babu yadda zai yi, dolensa ya ƙarasa ya tsugunna har ƙasa yana gaida su malam. Alhaji ne ya iya magana don malam shiru yayi daga wannan amsa gaisuwar bai sake tofa ko da uffam ba. Dan shi a halin yanzu baya buƙatar yin magana, zuciyarsa baki ɗaya ta gama tsinkewa duk da carbinsa na hannunsa yana ja, bakinsa ɗauke da addu'o'i kala-kala na neman samun yafiya daga wajen Ubangiji da kuma samun rahamarsa. Ahmad, dukkaninmu mun ji kuma mun ga abin da ya faru, amma abu ɗaya da nake son ka sani shine shi ƙaddara bawa baya taɓa tsallakewa ƙaddararsa duk inda yake, duk inda ya ɓuya. Allah yana ganinsa kuma dole sai an jarrabce shi. Kada ka taɓa cire rai da rahamar Ubangiji. A zatona kuma a tunanina, ko da Rabi'atu ta yi wannan abun da ake gani a matsayin abin kama ta da laifi, kai bai kamata ka ƙyamace ta ba, biyo bayan irin abubuwan da suka faru a baya. Sannan bayan haka ma kai ka fi kowa sanin tarbiyyar Rabi'atu, kai da kanka ka shaida tarbiyyar da ta samu daga wajen iyayenta, uwa da uba. Kai da kanka ka sha faɗa min kyawawan halayen matarka. Shi zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne. Saboda haka ina son ka yi haƙuri ka fawwala wa Allah komai, shi zai dube mu ya fitar da mu daga cikin wannan tsaka mai wuyar da muka tsinci kanmu a ciki. Sannan a halin yanzu mu yi mata adalci mu ji ta bakinta, sannan kuma a tsaurara bincike tunda ba ita kaɗai ce a gidan ba. Wannan magana da mahaifinsa ya faɗa ta ƙarshe ita ce ta sanya shi jin ɗan sanyi a jikinsa. To idan Rabi'atu za ta yi yawonta, ai ba za ta kawo namiji gida ba, gudun kada asirinta ya tono. Sannan kuma za ta ji tsoron Balaraba tunda ai waje ɗaya suke, kusan za a iya cewa ma ga ɗakinta ga ɗakin Balaraba. Saboda haka shi gani yake anya ma ba da wata a ƙasa ba kuwa.
Alhaji ya katse masa numfashi da cewa, "Mu shiga gidan yanzu, idan ka shigo sai mu biyo ka mu zauna a falo, ka kira mana mutanen gidan ɗaya bayan ɗaya." A gaba suka shanya shi har zuwa cikin gidan. Alhaji Badamasi ya waro ido waje ganin ɓangaren Ahmad ɗin a ƙone, amma kuma kamar an fara gyara masa. Sannan kuma duk motocin gidan babu su, to me yake faruwa kuma? Ko da yake shi labarin zuciya ai sai a tambayi fuska, don kuwa ga alamu nan sun nuna akan fuskar Ahmad. Duk yadda aka yi akwai abin da yake faruwa, don gashi nan ya ga ɗan nasa duk ya rame sosai, sai farin da yake da shi kawai da hanci duk ya lalace ya zama abin tausayi. Malam ma dai ya yi shiru ne, amma sosai ya tsorata ganin ɓangaren ‘yarsa a ƙone, gashi kuma har ana gyarawa. To me hakan yake nufi? Gobara suka yi kenan? Amma ko kusa Rabi'atu bata faɗa musu ba. Duk da wannan shine karo na biyu da ya shigo cikin gidan, amma sai ya ga abubuwa da yawa sun sauya ba kamar wancan ƙarnin da ya zo ba. A wancan ƙarnin komi yana muhallinsa ne, ba kamar yanzu da gidan ya zama wani iri ba. Duk da ba tsufa gidan ya yi ba, amma kana ganin gidan ka san akwai matsala a cikin gidan. Haka malam yake da wannan baiwa, idan ya shigo waje ko gida wanda ake taɓargaza a cikin jikinsa yake jin hakan. Kuma sai tsigar jikinsa ta tashi sosai. Suna shigowa suka iske Balaraba zaune tana kallo a TV, ta ƙura wa tibin ido tamkar za ta ciro wani abu a ciki, ga kuma fuskar ta cike da tsananin murmushi, kana kallon ta ka san tana cikin tsananin farin ciki. Tana ganin su ta tashi cike da salon munafurci ta ce, "Sannun ku da zuwa. Ku ne a tafe? Bari a kira Adawiyar ta fito ku gaisa." Alhaji Badamasi ne ya katse ta da cewa, "Dawo ki zauna kafin ki kirawo ta ɗin. Akwai 'yan tambayoyi da za mu yi miki idan babu damuwa." Cike da fargaba ta fara magana, muryarta tana ɗan rawa. "Eh, eh, a to, ai ba komai, kuna da damar yi min duk tambayoyin da za ku yi min." Alhaji Badamasi ya kalle ta da kyau irin kallon su na manya, sannan ya ce, "Dama tambayar ki za mu yi. Ta ya aka yi har wani namiji ya shigo gidan nan ba tare da ke kin sani ba har abin da ya faru ɗazu ya faru ɗin?" Da ƙyar ta haɗiye wani malolo sannan ta ce, "To Alhaji, idan mace tana son aikata abinta ai ta san ta yadda za ta yi har ta aikata ɗin ba tare da kowa ya sani ba. Sannan kuma ni a ganina ai ita Rabi'atu ya kamata a yi wa wannan tambayar ba ni ba. Ai ba a tambayi kaza hanyar rafi ba." Sosai kowa ya mamakin kalamanta, amma banda Alhaji Badamasi, dan ya fi kowa sanin wace ce Balaraba. Shi yasa tun farkon asali bai so har ta shigo cikin familinsu ba, don ba alheri ba ce sam, musamman yadda yake da tarihin gidansu da duk ta'asar da ita Balaraban ta yi. A kaf ƙannenta da yayyinta ba wanda ya kama kafar Balaraba a yawo da kuma bin maza, shi yasa komi aka ce za ta aikata zai yarda. Cike da jin haushinta Alhajin ya ce, "Ok, saboda ita Rabi'atun ita kaɗai ce a gidan? Bari in faɗa miki ki ji, babu wanda zai je ko nan da can a gidan nan, dukkaninmu police za a kira su kwashe mu. Su zo su kwashe mana ku, gayyar masifa da tsiya." Da sauri malam ya yi maganar ganin kamar Alhajin a wuya yake, ya gyara zamansa sannan ya ce, "Tashi ki kira mana Adawiyar, sannan ko ma menene Allah zai bayyana mana. Wata ran gari ya waye wa kowa ya gane inda matsayinsa yake." Wannan magana ta malam ya sanya ta jin wani irin haushin malam ɗin. Sannan ta fara tsarguwa da kanta, ko dai sun gane ta ne, idan kuwa haka ne ya zamar mata dole ta ƙara yin wani shiri. Don ita dai ba za ta taɓa son Rabi'atu ba, saboda yadda take jin ta a zuciyarta. Ko kishiya aka yi mata ba za ta ji yadda take jin Rabi'atu a zuciyarta ba, don ita a ganinta ai Fatila ta fi kishiya, kuma ko da ma an gano ta ne ba za ta daina yi mata makirci ba, don sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Lokacin ne na tashi daga nannayin baccin da ya same ni, wanda ban san lokacin da na fara yin sa ba. Ina fitowa daga ban ɗaki na ga Balaraba tsaye a kaina tana yi min wani irin kallon hadarin kaji, sannan ta ce, "Ki je in ji tsohonki." Tana faɗar hakan ta fice tana wani juyi. Na kalle ta kawai ina mamakin halinta. Ita a koda yaushe ba ta taɓa canjawa daga Balarabanta, tana nan dai da halinta na rashin mutunci. Ina fitowa falon duk suka bi ni da kallo, sai na tsargu sosai da irin kallon da suke yi mini. Ga Yaya Zubair shi ma shigowa ta ya shigo. Ga Alhaji da Malam, ga mai gayya mai aiki wato Ahmad. Bayan na gaishe su ne Alhaji ya fara faɗa min wata magana wacce ta sanya ni zaro ido gami da tsorata sosai a lokaci ɗaya. Na ji ina shirin sakin fitsari saboda abin da ya tsarga min tun daga ƙwaƙwalwata har zuwa ƙafafuna. Kuka na fara yi ina cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wace masifa ce ta ƙara samuna bayan wadda nake ciki? Ya Allah ka nuna min mutuwata yanzu, saboda ƙwaƙwalwata ba za ta iya ɗaukar wannan gamin gambizar ba." Sosai kowa yake nazarta ta. Yaya Zubair ya ce, "Malam, ni fa sai nake ganin anya babu wanda yake mata zagon ƙasa, saboda abin fa yayi yawa, ga cikin da aka ce tana da shi wanda shi mijin nata ya ce bai san da shi ba. To kuma sai ga wannan ma, ni a ganina a tsaya a yi bincike sosai don Allah abin Ya fara bani tsoro. Dukkan su zaro ido suka yi gami da haɗa baki wajen cewa, "Ciki kuma?" Ni dai kuka kawai nake ina sharce majinar da ta samu damar fitowa tamkar mai yoyon majina. Suka kasa magana saboda tsorata da al'amarin yarinyar da bata saba bin maza tana budurwa ba, sai a ce yanzu da aurenta rana tsaka ta fara yi, wannan ma ai abin a duba ne. Alhaji Badamasi ya yi gyaran murya ya ce, "Zubair, wani asibiti kuka je?" Ya ce, "Special hospital ne." Ya ce, "Ku tashi mu tafi asibitin. Sannan ka nuna min likitan, sannan kuma a gaban mu a ƙara yi mata wani gwajin. Mu gama da wannan masifar kafin sai mu dawo wannan. Don wannan maganar har ta fi waccan matsala, don wannan kunyar duniya ce har da ta lahira. Don idan ka haifi ɗa ubansa yana bai san da cikinsa ba, ai babban tashin hankali ne." Dukan muka ɗunguma zuwa asibiti. Da sauri ta fito daga maɓuyarta hankalinta duk a tashe. Ɗan cikinta sai dawowa ƙasa take yana wutsul-wutsul. Ga Khadija da ta tashi daga barci sai kuka take, amma ita ko a jikinta, hankalinta da nutsuwarta baki ɗaya suna kan wayarta. Tana cewa, "Shi kenan tawa ta ƙare. Khalid yana ganin an tsare shi zai iya tona min asiri, amma yanzu zan yi wa tufkar hanci don ba zan bari asiri na ya tonu ba." Tana faɗar hakan tana zufa tamkar wacce ta yi aikin gona ko kuma wani aikin wahala. Yarima ne zaune ga su Shamaki, su Santali da Wambai, da yake duk abokansa ne kuma kusan kansu ɗaya. Amma ko kusa babu Amiru balle mai kama da shi, don tunda abin nan ya faru tsoron ma haɗa hanya yake yi da Galadima ɗin. Shamaki sai dariyar ƙeta yake yi wa Galadima ya ce, "To yallaɓai, lokaci fa ba jira yake ba, kai gidanka za mu raka ka, mu kuma goraye gida za mu dawo komi dare, saboda haka ka tashi mu raka ka gidanka, idan ba haka ba kuma mu koma mu kwanta don wallahi duk a gajiye muke." Galadima duk jiki duk yana jin su amma ya kasa ce musu uffam, shi kaɗai ya san halin da yake ciki a game da auren nan da aka yi masa. Ya yarda ne saboda babu yadda zai yi, amma da yana da yadda zai yi da babu abin da zai sa ya amshi wannan auren, don zuciyarsa ta riga da ta yi saranda ga wata macen can daban wacce ta yi ƙawanya a 'yar ƙaramar rayuwarsa wacce yake riritawa. Sai dai babu yadda zai yi, ko yana so ko baya so dole da Amira zai yi rayuwar aure, wanda ko kusa baya son haɗa wata da gimbiyar mata sarauniyar cikin zuciyarsa wacce ya sanya mukulli ya rufe saboda baya son haɗa soyayyarta da kowace mace. Babu yadda zai yi, dole sai ya tashi ya kalli su Shamaki ya ce, "Za ku iya komawa inda kuka fito, tunda dama ba ni na gayyato ku ba." Yana faɗar hakan ya wuce abinsa. Shamaki da su Wambai suka tuntsire da dariya suka ce, "Eh, mun ji ka ce haka mana, tunda kai yanzu ka fi ƙarfin layinmu, mu ma da za a yi mana wannan auren gatan da mun ji daɗi." Amira ce kwance akan cinyar Hafsa sai kuka take tana ta bata haƙuri, da ta gaji ta ce, "Munafuka kawai, kina son abu kina kaiwa kasuwa. Na ga da kanki kika ce kina son sa, kuma shine yanzu zaki yi wa mutane kuka." Amira ta ɗaka mata duka a cinyarta. Autar Mamma ta ce, "Eh, kya da ke ni mana tunda ke yanzu antina ce, sai yadda kika yi da ni. Ai Allah ya saka min." Amira ta fara dariya tana goge hawayenta ta ce, "Eh, ni ma ai matar yayana ce ke." Tuni ta ji wani irin abu ya tsarga mata a cikin zuciyarta, ta sanya hannunta daidai kan zuciyarta tana ta bugawa da sauri-sauri. Son Amiru ne danƙare a zuciyarta, amma tana son koya wa kanta rashinsa, sai dai hakan ya faskara saboda tana son sa ne bil haƙƙi da gaskiya. Jiya ma tana ganin miss call ɗinsa ta ɗaga wayar, haka ya dinga danno mata kira ya fi sau shurin masaki amma ta yi buris da shi. Sannan ya dinga turo mata saƙo shi ma ta ƙi karantawa. Sam ta ƙi buɗe ɓangaren message baki ɗaya, so take ta cire sa baki ɗaya amma ta kasa haka saboda ya riga da ya gama dilmiyar da ita kogin sansa. Da sauri ta kama hannun Amira ta wayance ta ce, "Yanzu shikenan kin yi aure kin bar ni bestie. Shikenan mun daina zuwa shan ice cream tare. Haba." Tuno da wannan da suka yi abinka da yarinta sai suka fashe da kuka tamkar 'ya'yan mage. Tsaye yake a kansu yana ganin yadda suka rungume juna suna ta faman kuka. Tausayinsu ya tsarga masa a zuciya, sai dai hakan bai yi tasiri a zuciyarsa ba. Ya yi musu gyaran murya gami da haɗe fuska tamkar hadari. Kowaccensu suka shiga taitayinsu, daga matar tasa har ƙanwar tasa. Daman dukkansu suna matuƙar jin tsoronsa. Saboda haka tuni Auta ta tashi tana cewa, "Sai da safe bestie, ki ajiye min fa ɗawisun amarci fa don alƙawari ne sai na ce." A hankali ta yi magana yadda ba zai ji ba, don ta san yanzu sai ta janyo wa kanta don ba mutum ne mai wasa ba. Wani kallo ya wurga mata da gudu ta arta a nakare takalmanta a hannu. Tana fitowa daga sashin nasu ta tsaya gami da sanya takalmanta ta ce, "Mugu kawai ya sanya ni gudu." Kamar daga sama ta ji an rufe mata ido ta sanya ihu gami da firgita. Kuka sosai Hajiya Rabi ke yi yayin da ta shiga ɗakin da aka kwantar da su Amra. Mama na kusa Tana bata baki amma gani take tamkar mutuwa Amra ɗin za ta yi. Daidai lokacin Alhaji Mawashi ya kira, yana jin muryarta tana kuka ya firgice gami da tambayar ta abin da yake faruwa. Dan ya kira Amra ya ji wayarta a kashe. Tana kuka ta ce, Alhaji, duk abin da kake ka yi sauri ka dawo gida Najeriya saboda babu lafiya, Amra ce ta yi hatsari. Cike da firgici da kuma tashin hankali Alhaji Mawashi ya ce, hatsari kuma a ina? Dan uban waye ya kaɗe min ya? Hajiya Rabi ta ji haushin kalamansa, in ban da rashin tawakkali ai yanzu ta lafiya ake ba wai wanda ya bige ta ba, amma saboda jahilci shi ta wani abu yake daban. Mama ta karɓi wayar daga hannunta ta ce, Alhaji sai haƙuri fa, ka kwantar da hankalinka, ai yanzu ma an samu numfashinta da yardar Ubangiji, kuma likitoci sun tabbatar mana nan da 'yan wasu sakanni za ta samu lafiya da izinin Ubangiji. Bai saurari duk wasu bayanan da take masa ba ya kashe wayar, wataƙila ma su ne musabbabin hatsarin 'yar tasa, dan ya san daga matarsa har babarta ba son tilon 'yarsa suke ba, sai su dinga yi mata tamkar wata agola ce a gida. Banda ma yana ganin girmanta da tuni ba wannan zancen ake yi ba. Da tuni ta bar masa gidansa don ba zai yarda a zo gidansa kuma a takura wa 'yarsa ba. A daren ranar ya biyo jirgi sai Najeriya. Ya sauka a Kano, direbansa ya ɗauko sa zuwa Katsina. Don tun da yake bai taɓa yadda ya sauka a filin jirgin da ke Katsina ba, saboda wani dalili nasa na daban wanda shi ya bar wa kansa sani. A matuƙar firgice ya shigo cikin asibitin da yake ba ɓoyayyen mutum ba ne. Sai gaida shi ake, shi kuma yana waskewa saboda shi kaɗai ya san halin da yake ciki na hatsarin da 'yarsa ta yi. Ko da can da babu hatsarin ma ba mutum ne mai sakin fuska a cikin al'umma ba, dan shi a ganinsa sakin fuskarsa shi zai sa a roƙe sa wani abu, shi kuma duk wanda zai roƙe shi gani yake tamkar maƙiyinsa ne. Mugun mammaƙo gare sa ga mugunta tamkar Ƙaruna ko Fir'auna. Mugayen ayyukan da yake aikatawa idan da za a kwatanta masa ɗaya babu abin da zai hana sa taɓin ƙwaƙwalwa saboda an taɓa shi. Dan shi ba mutum ne mai karɓar ƙaddara a duk sanda ya zo masa ba. Kwatsam ya ji kamar ya buge wani abu, da sauri ya juyo don ganin wane ɗan rashin mutuncin ne ya buge mutum kamar shi. Sosai ya waro idanu ganin mutumin, ya shiga nuna sa da bakinsa, gabansa yana tsananta faɗuwa. Suna fita Balaraba ta kusa zaucewa don gani take asirinta ne ya kusa tonuwa. Ita kuma ba za ta bari hakan ta kasance ba, sai ta san yadda ta yi ta fitar da kanta ko da Dr. Khalid da kuma Nasir za su afka matsala. Ita dai ba matsalar ta ba ne. Abin da ta sani kawai shine asirinta ya rufu.
Facaloli.
Ƙayataccen littafin Hausa.
Masu iya magana suka ce, komi nisan dare gari zai waye.
Akwai wata shawara da nake so in baka, wanda idan har muka ɗauke ta, za ta dawwamar da zamanmu har abada.
To ina jinki, wace irin shawara ce wannan?
So nake ka ƙara aure.
Ni da ne miki alƙawari har abada ba zan taɓa miki kishiya ba.
Ai dole ce ta sa, domin idan muka dawwama babu haihuwa, ai kaga dole iyayenka za su raba mu. Amma kaga idan ka auro wata ta zo ta haihu, za mu iya karɓar bebin sai kuma ita mu kore ta.
Kina ganin hakan yayi? Abin da kike so shi za a yi, dan na fi ƙaunarki fiye da kowace mace a duniya.
Hatsabibiya ƙawatacciyar makira.
Rashin haihuwa ya rikita ta, ya gigita ta, ta rasa ina za ta sa kanta domin ba ta sha'awar ta rabu da wannan miji nata. Hatsabibiya.
Wannan littafin ya haɗu sosai.
Ina za ta sa kanta? Shin wannan shawara da ta ba mijinta ya yi kuwa?
Ku biyo mu a wannan shahararren littafi Hatsabibiya. Ya samu rubutu daga Ummu Mahir, Mrs. Green.
Mu kasance da mu da ku a kan YouTube channel ɗinmu wato Labarina Hausa Novel domin jin irin turka-turkar da yake ɗauke da shi a wannan littafi. Hatsabibiya.